مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatun littafin Akhlaqul Mustafa na Maulanmu Shehu Mujaddadi Shehu Usmanu, Allah ya qaddasa Allahu sirrahu, Allah ya ƙara masa yadda. A wancan sati mun kwana a gabar da Maliki ba mu labari akan wanda ya shafi afuwa ta Annabi alaihi salatu wassalam. Malam, bismillah. Za mu tashi inda yake cewa wa kana layyina, wa kana layyina ya'fu wa yasfahu. Nan za mu tashi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وكان لينا يعفو ويصفح.
Umarnin Allah tabaraka wa ta'ala ne ai. Allah ya umarce shi yake cewa wal ya'fu wal yasfahu, ko Allah ne yake umarni a cikin Alkur'ani cikin Suratul Nuri in ban manta ba, ko cikin Suratul Furqani yake cewa wal ya'fu, ayi afuwa, wal yasfahu, ai kawaici, a kau da kai. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum, shin ba kwa so Allah tabaraka wa ta'ala ya muku gafara ne? To kaga wannan gaba Allah umarninsa ne yayi umarni, shi alayhi salatu wasalam kuma halinsa ne. Dama na Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce khulquhu Qur'an, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Alqur'ani. Ko Alqur'ani shine halin manzon Allah. Ko yaushe in kana so ka tambaya ya halin manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallama, to yana Qur'ani ne halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To yake cewa wal ya'fu wal yasfahu nan ma yake cewa wa kana layyina cikin shafi na 5 ko can layi na 3 bayan sakin layi yake cewa wa kana layyina, ya tabbata alaihi salatu wassalamu layyina, ma'ana mai sauƙi, ya afu yana yin afuwa, wa yasfahu yana kuma kawaici ya kau da kai. Ko Allah yana gaya mana halin manzon Allah, fa bima rahmatun min Allah linta lahum, ko walau kunta fazzan ghalidal qalbi lam faddu min hawlika, sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah yake gaya mana da a ce Annabi alaihi salatu wasallam ya zama zuciyarsa tana da tauri kamar dutse, kamar zuciyar Abu Jahal, kamar zuciyar Abu Lahab, da dukkan sahabban manzon Allah lam faddu min hawlihi, da sun kauce gaba ɗaya sun tafi daga me gurin manzon Allah. Kaga manzon Allah Annabi alaihi salatu wasallam baya kyara, Annabi alaihi salatu wasallam baya zagi, Annabi alaihi salatu wasallam baya aibatawa, Annabi alaihi salatu wasallam baya cin mutunci, Annabi alaihi salatu wasallam lakana lakina, mai tausayawa ne. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana yana cewa wa ma qala Allahu abdan ya'fu illa azzu. Bawa ba zai kasance ba yana yin afuwa ga mutane face Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka darajarsa. Duk bawan da ya zamanto mai tausayi da afuwa, za ga mutane suna son sa, cewa da ai mai afuwa ne ka. To wasu kuma sai su dinga ganin a ai wannan ai shashasha ne ma, ai sai kai ta cutarsa bai gane ba. Ba haka ba ne, ya ɗau sufa ce ta alaihi salatu wassalam, ko ko yana kwaikwayo da abin da Qur'ani ya umarni, wal ya'fu wal yasfahu. To kaga wannan sai zaman to mutum ya ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, ya ɗabi'antu da ɗabi'ar alaihi salatu wassalam. Kuma wannan ita ce tsantsar soyayyar alaihi salatu wassalam, koyi da abin da yake, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala Qur'ani yake gaya mana cewar me yake gaya mana, manzon Allah ya zamanto da shi zami mai qudwatul hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir, wal yawmil akhir. Wanda ya zamanto ya imani da Allah da ranar lahira, to ya koyi da manzon Allah. Baka koyi da manzon Allah, baka zama masoyin manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. To sai zamanto cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance wa kana lagina, mai taushi da tausasawa, ya afu yana yin yafiya, wa yasfahu yana kuma kauda kai daga dukkanin wani jahilcin jahili. A wani hadisi da ya tabbata ila yau daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an tambaye ta idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi masa abu yana ramawa? Idan aka yi wa manzon Allah abu yana ramawa? Ta ce ina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya rama komai, duk abin da aka yi masa. Ma an taqimu rasulillahi li nafsihi qattu.
Alayhi salatu wassalam bai taɓa rama wani abu da kansa ba. A ce an mai an zalunci ko an bai taɓa ba. Sai dai Allah ya shigar masa ko? Duk inda wani ya taɓa manzan Allah sai ka ji Allah ya shigar mai yana kare manzan Allah. Ko in mutum ya aibata manzan Allah sai ka ji Allah ya shiga faɗan ko? Can muka ji Abu Lahabin ko ya taɓa manzan Allah, ya yi zagi, ya yi aibatawa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi faɗan, yake cewa tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Can kuma inda Abu Jahil yake cewa inna shani'aka huwal abtar, cewar zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yankakken baya ce da shi saboda me? Maza sun mutu daga cikin zuriyar. Abdullahi ya rasu, Alqasim ya rasu, sannan Tahiru ya rasu ko? To wannan sai zama Ibrahimu ya rasu, duka maza 'ya'yan manzon Allah sun rasu. To a ɗabi'a ta mutum cewar idan maza suka rasu daga zuriya baya ya yanke, wancan zuriyar ka ta 'ya'ya mata za su yi takama da alfahari da zuriyar mahaifinsu ne. To sai zamanto wannan kuma ya zama Allah ya yi alkawarin yaɗa zuriyar manzon Allah kuma ta tsatson mai mahaifiyarsa ko? Ta tsatson matarsa, afuwan matarsa, ta tsatson afuwan, ta tsatson ‘yarsa na Fadima alaihi salatu wassalam ko? Ita ce ta zuriyar ta Hassan, Al-Hassan wal Hussein, musamman idan ka sauka kasa ta tsatson Imam Ali Zainul Abidina ko? Ta tsatsansa aka samu zuriyar gidan manzon Allah ta sauka. Shine wanda in ka ga sharifi zaka ce wannan sharifi ne. Ya zamanto Annabi alaihi salatu wassalam in zaka ji abu a cikin Alƙur'ani Allah yana ba mu labari. An yi wa Annabi alaihi salatu wassalam kaza, Allah ya ce kaza ko? An ji inda kafirai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uzunun ko? Allah yake cewa bal huwa uzunu khairu. Eh, wannan kunnan alkhairi ne yake jiyowa. Eh, ba sharri irin naku ba. Wani gun kuma suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina ko? Sai Allah yake cewa wa qulu zurna wasma'u ko? Suna cewa manzon Allah wai ra'ina. Ko komai aka ce sai a ce an ji, ba za a wannan din alkhairi ba. Sai zamanto duk abin da za su yi Allah ya shiga abun ya karɓe. Na'am, sai a wani hadisin kuma manzon Allah an masa laifi, yana cewa ya yafe kawai kuje, baya rama mummuna da mummuna. Eh, mata kake kai amma ba shi na fi shi iya mugunta, lambo ne masa kawai, kwanta kwanta nake mai so nake kawai mai kwaf ɗaya ko? Wannan ba daidai ba ne. Sannan kuma ranar yaƙin, ranar fatahu Makka, Annabi alaihi salatu wasalam da aka zo da duk wanda aka zo da ya ce abu ku tafi, an tuntulaka ku tafi kawai yau an ba ta ku ake ba, an yafe muku. Na'am.
يبدأ من لقيه بالسلام.
Yabda'u man laqiyahu bisalam, yana fara sallama ga wanda ya haɗu da shi.
ويصافحه.
Wa yusafihuhu, yana kuma safihantarsa, shine haɗa hannu da alaihi salatu wassalam. Yana haɗuwa ta sallama ne umarni ce na Allah Tabaraka wa ta'ala ko wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha ko aw rudduha. Idan aka gaishe ku da gaisuwa ita ce sallama. Allah ya ce me? Ku mayar da wannan kwatankwacin sallamar ko in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ko wata rana ana zaune waje da sun manzo Allah sai wani ya shigo, da ya shigo sai ce assalamu alaikum, sai annabi ya ce yana da lada 10. Sai wani ya ƙara shigo, annabi alaihi salatu wasallam ce yana da lada 20. Wani ya ƙara shigo, annabi alaihi salatu wasallam ce yana da lada 30. Shine assalamu alaikum lada 10, wa rahmatullahi lada 10, wa barakatuh lada 10. Nawa? 10 sau uku, 30. Annabi alaihi salatu wasallam yana da wannan lada. To wannan kenan ƙa'ida ta musulunci, Allah ne ya umarni. Saboda haka annabi alaihi salatu wasallam da ya haɗu da kai zai ma sallama. Kuma ita sallama ai gaisuwa ce. Huyyitum, Allah ya ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin, idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, ita ce gaisuwar musulunci. Idan ka kalla ita kanta gaisuwar aminci take bayarwa ko assalamu alaikum, Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ai ka ji mutum ya ce alaikum salamu alaikum. To bara wannan salamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, haka ake so. Ko assalamu alaikum duk ma assalamu alaikum yayi, ba laifi. A wani ama alaikum, eh, wannan ama alaikum wannan ba daidai ba ne. Ama alaikum sai ka ce wani wannan ba daidai ba ne. Assalamu alaikum ma ba za ka iya assalamu alaikum, salamu alaikum, wa alaikum salam wa shikenan, fa ni'ma walillahi alhamd. To wannan shine abin da addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce afshu salam bainakum, ko ku yada sallama a tsakaninku. Manzo Allah ya ce ba za ku yada sallama a tsakaninku ba face sai kun so juna, ba za ku so juna ba face kun yi yada zumunci tsakaninku, ba za ku yada zumunci ba face kun shiga aljanna Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar. Sannan an rawaito ruwa hadisi sai dai Umaru yana jin kishin sai dai Abubakar, saboda ya haɗe shi zai maza mai sallama ya fara gabatar da riƙe hannunsa musafa. Allah ya samu dace. Sannan a hadisi na Annabi alaihi salatu wasalam a wata ruwaya yana cewa mana inna aulan nasa billahi man bada'a bis salam. Mafifici a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala a gurin Allah shine wanda ya fara haɗuwa da dan uwansa ya masa sallama. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To madalla da wannan. Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa. Sannan kuma yake gaya mana musulmi biyu ko a hadisin Imam Turmudi in ban manta ba, cewar idan mutum biyu suka haɗu na musulmi suka musafahanci junansu bayan sun yi sallama, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ba za su rabu ba sai Allah ya gafarta musu zunubansu. Wannan umarni ne na Annabi alaihi salatu wasalam. Eh, Allah ya samu dace. Na'am.
ولا يعرف مجالسه من مجالس أصحابه.
Manzo Allah wala yu'rafu majlisuhu min majlis ashabi, ba daga mazaukinsa a ce wannan gun zaman manzo Allah ne, kamar yadda ake yanzu a gurin taro, a ce wannan high table ne ko wurin taro a rubuta a jikin kujera a ce wannan kujerar wane ce. Annabi alaihi salatu wasalam ba a yi masa haka. Duk inda ya zo zama yake Annabi alaihi salam, amma a ce wannan gurin Annabi alaihi salatu wasalam ne, a'a, ba a yi masa haka. Na'am.
لأنه حيث انتهى به مجالس جلس.
Duk inda majalisi ya kare nan zai zauna, da ya shigo ana taro ya tadda can farko shine da faraga sai ya zauna. Sai dai a ce a Annabi alaihi salatu wasallam ya fi ƙarfin haka, a matso a shigo da shi, ai su ne manya manya, su ne manya, ba ka masa a shigo da shi, to sai a shigo da shi. Amma me idan aka yi maganar a matsayi na gurin zama, to Annabi alaihi salatu wasallam ba za ka gane wannan. Wata rana wani kafiri ya shigo, yana shigowa yake cewa aina Muhammadu, ina Annabi Muhammad yake a cikin mutane, a cikin sahabbansa ba a gane shi ba. To me wani abu da za a ce wannan shine shugaba ko? To Annabi alaihi salatu wasallam haka yake cikin zuhudu da tawadu. Yake cewa malai yake cewa a haisu yantahi majlis, duk inda majalisi ya zauna a nan zai zauna. Eh, na.
وأكثر جلوسه إلى القبلة.
Mafi yawan zamansa yana zama ne alƙibla, yana fuskantar alƙibla.
ويكرم كل داخل عليه.
Yana girmama dukkanin wanda ya shigo zuwa gare shi Annabi alaihi salatu wassalamu.
ويؤثره بالبساط والوسادة.
Eh, wa yu'assiruhu, yana fifita shi in ya shigo bil bisadi da shimfiɗa, sai a ce a shimfiɗa tabarma ko a shimfiɗa mai da duma ko a shimfiɗa kafet, wani abu ne na girmamawa. To Annabi alaihi salatu wasallam yana yi wa bako haka. Manzon Allah babu wanda ya kai shi girmama bako, saboda an rawaito Annabi alaihi salatu wassalamu idan ma ya zama shi gidansa babu abinci zai tambaya, zai idan bakon ma ko ba a san daga inda yake ba, Annabi alaihi salatu wasallam zai tambaya ya ce wane wanda zai tarfi baƙona? Wata rana daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam sai wani ya ce zan tarba. Shi ke ne ya karɓi bakon manzon Allah, ya tafi da bakon manzon Allah gidansa. Bakon manzon Allah da ya je gidan shi kuma abincin da ya rage na mutum ɗaya ne. Sai ya sa matarsa ta kawo abincin. In kika kawo sai ki garin wannan sai ki bushe fitila ko ta kashe ta irin ba a kula ba ɗin nan. Garin aje a kunno, to mu kuma sai ni zan yi ƙoƙari in yinga sa hannuna a Zan bar shi ita ce. Kuma manzo Allah ya ba da labarin wannan bakon dan wannan bakon yana da matsayi da girma a gurinsa. Haka ta faru, ya je ya zamanto ya zaunar da shi, ya ba shi abincinsa ya cinye. Aka haƙurƙurtar da 'ya'yansa, matarsa duk suka haƙura. Wannan shine Annabi alaihi salatu wasallam da sahabbansa. Na'am. Bil bisadi da kuma wal wisadati da fulu, matashin kai. Wayo na.
ويؤديه نصيبه بالبشاشة.
Bil bishashati ba yi. Kana shi Annabi alaihi salatu wasallam da ka shigo ko ka haɗu da shi me zaka ga bai bashasha. Ina ma'anar bashasha? Shine murmushi da fara'a. Zaka haɗu da Annabi alaihi salatu wasallam. Kawai sai ga manzo Allah ya nema murmushi, ya nema ka fara'a. Na'am.
ويكني أصحابه.
Eh, yana wa sahabbansa kinaya. Ina kinaya? Shine lakabi. Wata rana sai Aba Hurairah ta ya zo gurin manzo Allah lokacin da ya musulunta. Sai zo yake cewa manzo Allah ya musulunta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, sai yake cewa shi sunansa Abdushamsi. Abdushamsi sunanka? Sai manzo Allah ya ce la, sunanka daga yau Abdurrahman. Abdurrahmanu sai ce ya karɓa, ya ji daɗi da wannan suna da manzon Allah ya canza masa. Shikenan bayan ya karɓi wannan suna da Annabi alaihi salatu wasallam, sai da mage kuma a hannunsa. Sai manzo Allah ya tambaye wannan fa, ce ai magensa ce, mazurunsa ne, yana son mazuru. Sai Annabi alaihi salatu wasallam to ne maka laƙabi, kai sunan laƙabinka Aba Hurairata. Eh, Aba Hurairata ko Aba Hirrata, baban mage. To wannan da dama sabon manzo Allah, ko wani Julaibi, akwai wani Zulbijadaini. To da yawa dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu laƙabi. Eh, shi da kansa ya ce ai masa laƙabi da Abul Qasim ko Abu Ibrahim ko Abu Abdullahi ko. To duk an wa manzo Allah laƙabi da wannan. To haka sauran sahabbai, su Abubakar, su Umar bin Al-Khattabi, Abu Hafsati, haka da sauran sahabbai. Irin su Usmanu Zunnuraini ko irin su Ali wa Haidara ko karramallahu wajha, duka ne da sauransu yayi musu laƙabi. Na'am.
وكان أبعد الناس غضبا.
Ya kasance shi ne mafi nisantar fushi duk cikin mutane, ko ba wanda ya kai manzan Allah nisantar fushi. Manzan Allah baya fushi, in ma yayi da yayi sai fuskarsa ta ja, da ta ja sai ya dogon numfashi, shikenan fushin ya tafi. Eh, na.
وأسرعهم رضا.
Kuma mafi saurin yarda da mutane, da ka zo alaihi salatu wasalam ya yarda da kai. Eh, sai dai ka zo da yaudara ko ha'inci, amma ya fi kowa yarda da mutane Annabi alaihi salatu wasalam. Na.
وكان أرأف الناس بالناس.
Shine mafi tausayi ga mutane a cikin mutane. Annabi alaihi salatu ya fi kowa tausayi a cikin mutane, babu wanda ya kai shi ne. Muka jiyo ko damo, kyalketi, guza, kututturan dabino suna ba da labarin manzan Allah saboda tausayinsa. Raƙumi mun ji suna ba da labarin tausayin manzan Allah ko ina labarin kisan nan ta raƙumi wanda ya shekara da shekaru yana hidima gidan wani sahabi, rana ɗaya ce zai sai da shi. Annabi alaihi salatu wasallam, ba za ku duba ba, ya yi muku shekara da shekaru ne muku hidima, ku ce za ku sai da raƙumin? Yana kuka ya gaya Annabi alaihi salatu sai da ni za su. Annabi alaihi salatu wasallam ya shafa shi, ya sai shi. To haka wannan ɗin manzo Allah, kututturen dabinan da Annabi alaihi salatu wasallam yake hawa ko yayi kuɗuban juma'a. Me biyo ba ran da wata baiwa Allah ta sa ɗan ta yi wa Annabi alaihi salatu wasallam bari, aka aje kututturen dabino, sai ya kama kuka. Manzo Allah ya jiyo haniniyarsa, sai ya gaya manzo Allah. Manzo Allah ya tambaye shi, me yasa kake kuka? Ya ce me saboda ka kasance kana hawana, yau kuma ka canza ni. Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi ka yi haƙuri, kana cikin dabinan aljanna. Haka muka jiyo isar damo, damo kun ban manta ba ko wani abu makamancin haka. Ita ma wani maharbi daga cikin masu farauta da Yahuda ya kama ta ya daure. Annabi alaihi salatu wasallam ya wuce ya ganta, sai take gaya manzo Allah ga halin da take ciki. Manzo Allah ya kunce ta. Ana cikin haka sai ga wannan bai Yahuda Yana zuwa sai ke cewa menene? Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya bashi labari. Ya ce wannan ka daure ta, gashi ga tana da ƙananan yaya, za ta je ta ba su nono ta dawo. Sai ya ce wa Annabi alaihi salatu, sai dai kai ka zauna a gurin, idan ka je idan ta dawo sai ka tashi ka tafi. Shikenan sai ta dawo, sai Annabi ya zauna. Da ta je ta ga yayanta su yi haƙuri ga halin da ta shiga, amma ga abin da Annabi ya yi, ta yi wa Annabi alaihi salatu wasallam alƙawari za ta dawo. Shikenan sai ta dawo. Tana dawowa nan bai Yahudi ya ce na yi imani da Allah da cewar kai annabi ne, kai annabin Allah ne. Allah ya karɓa. Daga baya kuma ya ce ta tafi, tafiyar ta ya rabu da ita. To da yawa ire-iren wannan tausayin manzan Allah. Idan manzan Allah yana jin sallah ya jiyo kukan jariri, saboda da mata ake sallah, sai Annabi ya sauri ya gama sallah dan mata kowa wacce za ta ba jaririn ta nono, wacce duk da sauran ire-iren waɗannan. To saboda haka ya zamanto ƙa'ida ta Annabi alaihi salatu wasalam tausayi. Na'am.
وأنفع الناس للناس.
Ya fi kowa amfanar da mutane. Yanzu ba dan shi wannan amfanarwa ce, ba dan shi ba za mu zauna a nan. Ya fi kowa amfanarwa, da tuni muna can ba mu san bautar da muke ba, la'alla ko bautar gunki ko bautar tsumburbura, ba mu san bautar da za mu yi ba. To amma saboda amfanarwar manzo Allah ga ita ce ta kwaranyo har zuwa gare mu. Na'am.
وعمل معكم بيده في
Fi hafaril kandaki, ya ce wa amila ma'ahum, ya yi aiki da sahabbansa Annabi alaihi salatu wassalam. A yaushe? Fi hafari kandaki, a lokacin da aka haƙa gwalalan Madina. Shawara sahabbai suka kawo daga cikin sahabbai cewar ya Rasulullahi, idan muna so mu kawo wa tsaro, wanda yana cikin tsaro, tsaro security ne. Sai aka ce to abinda za a yi, a zagaye Madina da rami wanda zai taimaka idan mayaka masu nufin yaƙar Madina sun zo ba su samu damar shigowa ba. Shikenan sai aka yi hakan. Da aka yi hakan, da aka zo hakan, ran da ake hakan ma Annabi alaihi salatu wasallam yunwa yake ji. Bai ci komai ba. Dutse ya ɗauka ya ɗaura a cikinsa don ya samu sauƙi. Wani sahabi daga cikin sahabbai ya gane Annabi alaihi salatu wasallam fa yunwa yake ji, sai ya gudu ya tafi gida. Yana zuwa gida ya ce matarsa ta ɗan haɗa ga wata kaza ɗan yi romanta da ɗan wata gurasa guda biyu. Sai zai samu Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mai ƙasa ƙasa cewar ka zo mu je gashi can an ɗan yi wani abu saboda kai. Annabi alaihi salatu wasallam ya sa zaginsa ya yi kuwa kowa ya taho ga wani abinci can an samu a zuwa je a ci. Annabi alaihi salatu wasallam ya zuwa, gurasa ce guda biyu ko Annabi ya sa hannu ungo ungo sai da kowa ya ci gurasar kuma kowa ya ƙoshi, naman ma da kowa ya ci sha roman. Kowa sai da ya ƙoshi saboda albarkar hannun mai manzan Allah. Wal ma'u mun ji can inda yake cewa ko wal ma'u min bayna asabi'i, ruwa ta tsakanin yan yatsun manzan Allah. Ko dabinuwa ya bayar, mutumin sahabin da aka ba wannan dabinan ba ta ƙare ba sai ran da ya yi mai gaggawa ya kan zagi ya ƙirga, ya ce kai dai barin ƙirga yau, ya ƙirga ɗaya biyu, shikenan sai suka daga cin kai sun ƙare. Amma da ya tafi bai ƙirga ba, malamai suka ce da har yawmul qiyamatu zuriyarsa za su ci gaba da cin wannan dabino. Amma saboda ya lissafa to ya shi kenan. To albarkar hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aiki da hannunsa. Mun ji a baya yana ɗinka tufafinsa, mun ji a baya yana ɗaukan kayansa daga kasuwa zuwa gidansa, mun ji duk alaihi salatu wasallam yana haka. Haka wannan ɗin ma ranar yaƙin Kandakin akwai dutsen da wani sahabi ya kasa fasa. Annabi alaihi salatu ce matsa, yana ɗaga kuma guduman ne sun tuma dutsen ya baje. Ce kun ga ƙarfin mu'jizar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wasallam wannan ba mu'jiza bace. In mu'jiza ce ta za a yi fashe dutse sai ya fashe. Ko? Amma ƙarfin dantse ne na manzon Allah. Ai mun ji yadda suka yi da Suraqa, ba Suraqa ta bin Malik ba. A wancan sahabi na manta sunansa, wanda suka kokawa, wanda ya fi kowa iya kokawa zamanin manzon Allah. Sai ya ce shi ba zai imani ba wai sai an kokawa da shi da manzon Allah ya ga waye ko wani ƙarfi. Annabi ya yi kokawar da shi ya damfara shi da ƙasa, ya ce wai bai shirya. Annabi alaihi salatu wassalamu ko ya ƙara aka ƙara damfara shi da ƙasa, ya ce waye ƙara damfara shi, ya ce ya yi imani da Allah da manzon Allah. Saboda haka ƙa'ida ce ta Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma shi sa za ga Ai in kana lura, shugabanni za ka ko abu za su ce an zo sa foundation, sai a ce to shugaba shi zai fara. Don in aka yi wannan ya tabbata shugaba yana tare da al'ummarsa a ire-iren wannan. Duk da mu yanzu zamani yaudara ce kawai sai a yi kenan. To amma Allah ne ya sa mu dace. Na'am.
وإذا قام من مجلسه
Idan ya tashi daga gurin da yake zama majalisarsa ta masallacinsa, sai ya ce:
سبحانك اللهم وبحمدك.
Tsarki ya tabbata gare ka, ya Ubangiji, da godiya gare ka. Ina shaida babu abun bauta da gaskiya sai kai.
أستغفرك وأتوب إليك.
Ina neman gafararka, ina tuba zuwa gare ka. Duk lokacin da aka yi majalisa aka tashi daga hira, Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce mu da ayi wannan: subhanaka allahumma wa bihamdika ko ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce mu da wannan. Dole ne, saboda shine mai kafaratul majlis. Ma'ana idan aka tashi duk saban da aka yi da zunubin da aka yi, wannan addu'a Allah sai ya karɓa, sai ya kankare muku zunubin. Allah ya ba mu iko. Ita ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Na'am.
وكان عينيه كثير الدموع.
Kasirar dumu'i, idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance mai masu yawan kuka, masu yawan zubar da hawaye saboda tausayi. Eh, Allah ne ya ce me ko a cikin ayacin da yake cewa wal yadhaku wal yabku kasiran, ku yi dariya kaɗan ko za ku yi kuka da yawa. Saboda in ka zo kana dariya ho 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 kaza kaza ai, sai ka zo daga baya zame ma nadama kuma kai ta kukan da ba adadi. Allah tabaraka wa ta'ala. Amma manzo Allah shi na tausayi ne, in yana sallar dare haka, in ya ga abin tausayi sai hawaye kama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
وضحكه تبسم.
Dariyar manzo Allah baya kyakyatawa ho ho ho. Annabi alaihi salatu wasalam tadhikan ne tabassuma, dahikahu tabassuma, dariyarsa ita ce me murmushi kawai a yi a marmasa shikenan ko. Amma mu sai ka ji wai ca mutum yake, ai ka sa ciwo ciki na har ciwo yake, sai tsabar dariya, ko ka ga idan mutum har hawa yake saboda wai an sa yi dariya. Nan ba daidai ba ne. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce tana mai ƙi ƙasar da zuciya. Dariya ba kasaratu dai ba tumitul qalbi, tana kashe zuciya. Kayan ta dariya sai ka zama gakanan gakanan. Na'am.
أكثر الناس تبسما.
Eh, shi ne mafi yawan mutane murmushi ko ai mun faɗa. Annabi alaihi salatu wasalam murmushinsa zai ka gida da shinsa. Amma wani ho ho, Allah ka tsare. Na'am.
ولا يأكل الطعام الحار.
Baya cin abinci mai zafi Annabi alaihi salatu wasalam.
ويقول:
Eh, wa yaqulu, yana cewa Duk abinci mai zafi ba shi da albarka, inji alaihi salatu wasalam.
إنه غير ذي بركة. يأكل مما يليه.
Ya akulu, yana cin abincin abin da yake gabansa.
وأحب
Idan Annabi ya tashi cin abinci, ana so a riƙe kwanan. In ka riƙe kwanan to sai ka ci gabanka, kar ka ke cin gaban wani. Eh, babu, ba daidai ba ne. Ka ci ɗiba abin da ke gabanka sai ka ci. Wannan shi ta ce ƙa'ida ta daidai. Eh, in akwai abin da baka so ne sai ka ture shi gefe. Eh, kuma ana so, duk da za mu zo karatu, amma an fi so a fara da nama ko in an zo haka alaihi salatu wasallam ya ce a fara da abin da yake mafi amfani. Na'am.
وأحب إليه من الطعام اللحم.
Kaji ba, mafi soyuwar abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya fi so a abinci shine nama. Nama, musamman naman kaji, naman ƙananan dabbobi, tsuntsaye, naman zabi. Ba fa irin ma kiwon zamani da za a yi ta bunka musu ƙwayoyi da sinadari suna girman da ba shi kenan. A'a, ni kaina Allah ya da son nama. Yi wallahi, ai nama abin so ne. In kana samun romo, kaga romo yana gyara jiki. Eh, shi sa Annabi alaihi salam yana son romo. Irin wannan naman da ake cewa gas meat ko? To Annabi alaihi salatu wasallam yana son irin wannan. Saboda haka ni ma ina son irin wannan. Wallahi. Shi sa duk ran da ka samu dama kake samun nama kana ci. Kada ka yi wata tsir baka ci nama ba. Rashin cin nama yana kawo dattin ƙwaƙwalwa. Rashin cin nama yana sa ƙwaƙwalwa mutum ya zama jahili da ƙiƙi, baya gane karatu. Amma kana cin nama zai ke wanke ma ƙwaƙwalwa. Kifi ma yana ƙara lafiya, haka nono yana ƙara lafiya. Wannan ka koma cikin littafin Abdullahi Gwandu Masalikul Insani, can ƙarshe ya kawo waɗannan Abinci tsuntsaye da ake son yawanci. Malaman likitanci ma sun faɗa naman shanu yana sanya tsoka, yana sanya saurin tsufa, kuma in ka tsufa za ka ga duk abin sai a hankali. Naman normal tinkiya na ɗan akuya ma sun fi na rago lafiya a jiki. Kana samu da ruwa-ruwansa gasasshe da ɗan ruwa-ruwansa, ko ka samu ɗan romo-romo, wanda yana ƙara lafiya. Za ka kana yin fresh kana naman akuya, kar kuma ka je yana sa teɓa. Na'am. Na'am. Allah ya kawo, ya kasan talauci ne ke sa wani sai cin rabansa da nama tun sallah ko? Kar ka zauna ba ka cin nama, a dinga cin nama. In kana cin nama bakinka ma zai albarka, da abin da ka faɗa ba zai zama mugun baki ba. A dinga cin nama. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ويحب القرع.
Yana wa yuhibbul qar'a, yana son a naman, ya fi son jijiya. An san jijiya, naman da yake da ɗan tauri tauri, ba tauri can ba, ɗan garas garas ɗin nan. Ya fi son shine to ai irin wanda ake da romo kenan ko? Wanda za ga an dafa, wani ce kai da ƙafa ko? Ya fi daɗi ka samu biredin kai sha daddawa malam. Sai dai ka ji kawai ana yi. In ana sallah ba a magana, amma Abdulrahman al-Akhdari ya ce ana ta gyaran sallah. Eh, na'am.
ويغضب لربه.
Eh, na'am.
ويغضب لربه.
A'a, ba haka karatun yake ba. Wa yuhibbul qar'a sai wanne?
ويغضب.
To ni na littafin ya balle. Nawa daga na 6 sai shafi na 11. A bani. Wannan ya balle. Daga shafi ne. Shafi na nawa ne? Na 5 ne?
Na 6 ne.
Na 6 ne?
Wannan ne.
Na.
Layi na hudun ƙarshe.
ويغضب لربه.
Wa yaghdabu li rabbih, yana fushi in an taba ubangijinsa. In ba taba Ubangiji ba, manzo Allah in ka taba yi ba zai damu ba. Mun ji inda Annabi alaihi salatu wasalam ko aka zo za a taba shi, Allah yake fushi ko an zo an jefa manzo Allah mahaifar raƙumi. Allahu akbar kabir. Allahu akbar. Yana girmama abin da yake na ubangijinsa. In an taɓa manzon Allah, Allah yana shiga ko. Mun ji inda aka jefa manzon Allah mahaifar raƙumi ne, Allah ya ce da Abu Jahilin ko fal yad'u nadiya ko sanada'u zabaniya ko ka je ka kira yan kulab ɗinka, mu kuma za mu kirawo mai zabaniya nasiyatin kadhibatin qati'a fal yad'u nadiya. Allah ya ce za mu sa su kama makwarkwaduwar kanka, su kama ka su zama da kai. Sannan mun ji inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da kariya ga manzon Allah. To an taɓa manzon Allah, Allah ne yake shiga. In an taɓa Allah, manzon Allah sai ya karɓa abin nasa. Na'am, sai yake cewa
ولا يغضب لنفسه.
Baya fushi in an taɓa shi alaihi salatu wassalamu.
ويأكل ما حضر.
Yana cin abin da aka samu ya zo gaba.
ولا يتورع عن مطعم حلال.
Baya tsantsantuwa daga abincin da yake na halal ya ce a wannan ba zan ci ba. Annabi alaihi salatu wasalam baya wannan, sai dai in ya zama ba zai kyara abincin ba. In baya ci zai ci kawai ku ci, ba zai ci a ni ai bana cin kaza. Annabi alaihi salatu wasalam. Na'am.
يأكل الدجاج.
Yana cin kaza, kaji ba? Naman kaza yana da fa'ida.
والطير الذي يصاد.
Wa da tsuntsun da ladhi yusada da aka farauto. Annabi alaihi salatu wasalam yana ci. An taɓa farauto zila, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce mu a garinmu ban ga ana ci ba. Al'adar garinmu kamar mu yanzu ai kaga garinmu ba a cin kwaɗo ko ana ci. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ba ma ci a garinmu. Za mu dakata ana abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ka haɗa mu ladan kuskure, ƙarancin ilimi, tuntuɓar harshe, Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.